Wasu rahotanni da jaridun Najeriya suka fitar na nuni da cewa ana tsare da wasu manyan hafsoshin sojin Najeriya kimanin 16 da gwamnati ta ce ana tsare da su ne saboda laifuka na rashin ɗa'a, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya ya sanar. To amma fa sai dai bayanan da wasu kafofin yaɗa labarai suka fitar a faɗin Najeriya na cewa sojojin sun yi yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne.
Assalamu alaikum. Wato a yau ne wasu kafafen yaɗa labarai na Najeriya suka fito da rahoto ko kuma da labaran cewa hukumar sojoji, wato na DIA, wato Defense Intelligence Agency, ta kama wasu sojoji su 16 wanda ake zargin suna yunkurin kifar da wannan gwamnati mai ci, a inda tuni an kama su, suna ana bincike a kansu. A waɗannan kafafen yaɗa labarai da suka yada wannan labari a yau, akwai ita Sahara Reporters, akwai ita Nairaland, wanda ke fitattun kafafen yaɗa labarai ne a Najeriya, akwai kuma Politics Nigeria, su ma ita ma fitacciya ce wacce ke sun kware wajen investigative journalism, wato bincike na jarida na kwakwam, don binciko da wasu abubuwa da ya shiga sarƙaƙiya ko kuma something like that, inda suka kowannensu ya kawo rahoto akan wannan abu na cewa ita hukumar DIA, wato Defense Intelligence Agency, sun kama sojoji guda 16, wasunsu captain, wasunsu major, wasunsu brigadier, wasunsu brigadier general, a inda tuni ana nan suna under investigation, ana binciken su, wanda ke tuntuni ake da wato bayanan sirrin cewa suna ana haɗa plan ɗin da za a yi kifar da wannan gwamnati mai ci na yanzu, wato gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu, a inda akwai a bisa bincike da aka yi an gano cewa an so a yunkurin wannan wato juyin mulki din ne a ranar 1st October, wato ranar 1 ga watan October, a ranar da Najeriya take wato bikin na samun yanci wanda ta samu tun 1960, wanda ke duk shekara tana wannan celebration din, a inda an lura an yi cancel din wannan celebration din, wato wannan Independence Day parade da ake yi wato a nan Abuja. So bisa ga information din da su waɗannan kafafen yaɗa labarai suka samo, sun ce dalilin da ya sa kenan aka cancel din wannan wato Independence Day parade, saboda wannan yunkuri ana son idan wato a lokacin idan shugaban ƙasa ya zo wurin, a lokacin za su kaddamar da abin da suke so su kaddamar a wannan lokaci. Duk da ita hukumar wato sojoji na DIA, wato a bisa kakakinta shi wato Brigadier General Tukur Gusau, ya fito ya faɗi dalilin da ya sa aka kama wannan sojoji. Wannan dalili bai da nasaba da wani yunkurin juyin mulki, bai da nasaba da wani yunkurin coup. A inda ya fito ya bayanai, ya ce wannan kama sun da aka yi ne yana da nasaba ne da wato abubuwa da ya shafi wato rashin da'a a soja da kuma wato corruption da sauransu. Kun san su sojoji sun ƙi jinin rashin da'a, ba sa son rashin da'a. Akan rashin da'a sai ka shiga matsala, shi suke cewa insubordination, indiscipline da sauransu. To a bisa su kakakin wato Defense Intelligence Agency na Nigeria kenan, shi General wato Tukur Gusau, a inda ya ce dalilin da sake na aka kama su, kuma ana nan ana wato ana ci gaba da wato tuhumansu da wannan laifuffuka da suka yi na rashin da'a, wato indiscipline da kuma insubordination da kuma corruption da sauransu. Amma ita musamman ita Sahara Reporters ta ce ta samu bayanai daga cikin wato ita circle ɗin wato sojojin na cewa ga dalili da yasa a kama su, wato tuntuni ake da wannan plan ɗin wanda aka so a aiwatar da plan ɗin a ranar 1 ga watan Oktoba, a inda shi shugaban ƙasa zai zo wurin, a inda za su taking over a wato gwamnatin wannan gwamnatin, a sa gwamnatin soja, a inda aka bankaɗo wannan bayanan sirri, suka bazama wajen binciko a suwaye suke da hannu a cikin wannan plan ɗin wannan juyin mulki ɗin, a inda aka gano waɗannan sojoji guda 16 wanda tuni an kama su, kuma suna can suna fuskantar wato bincike mai tsanani. Wato Duk da ita su wannan kafafen yaɗa labarai, su Sahara Reporters, su Nairaland, su Politics Nigeria da kuma sauran wato kafafe na sada zumunta irin su YouTube, irin su Facebook da sauransu, duk an ɗau wannan labari ya fara yaɗuwa. To su kafafen yaɗa sun maintaining wannan bayanan da suka samu, bayanan sirri da suka samu, wanda suka samu daga cikin gidan sojojin. Amma su kuma sojoji a hukumance sun ce wannan kame ɗin bai da nasaba da wani juyin mulki, babu wani alaman haka, babu komai. Abin da kawai ke faruwa shine batu ne na cin hanci da rashawa, batu ne na rashin da'a da rashin ladabi na wasu sojoji wanda aka kama su don su fuskanci hukunci da sauransu. To wani abubuwa da suke faruwa kenan. A juyin mulki a Najeriya ba sabon abu ba ne. A tarihin Najeriya, tun da aka ta samu yancin kai, an yi juyin mulki sau biyar wanda aka yi successful juyin mulki, wanda aka ci nasara sau biyar, wanda ke duk mun san su, wanda suka da tarihin juyin mulki a Najeriya. Akwai kuma juyin mulki da aka yi wanda ba a ci nasara ba, wanda aka kama wanda ba su ci nasaran ba, wanda ke duk mun sani a tarihin juyin mulki ko kuma a dokan juyin mulki, idan ka ci nasara shikenan ka tsira, in baka ci nasara ba kuma aka kama ka, a dama hukuncin shine kai ka riga ka san hukuncin. Duk wanda zai embarking a juyin mulki dama ya san da wannan. To a yawanci juyin mulki shine amfani da ƙarfin soja, wato coup kenan, military coup, amfani da ƙarfin soja wajen kifar da wata gwamnati mai ci. A gwamnatin tana iya zama gwamnatin farar hula, tana kuma iya zama gwamnatin wato soja. So wanda ke su sojoji za su yi amfani da damansu na ƙarfin bindiga don su kifar da wannan gwamnati mai ci don wasu dalilai daban-daban wanda sun ƙunshi wato ko a samu issue na corruption, ana zargin wannan gwamnati mai ci tana corruption, ko ana zargin wannan gwamnati mai ci din akwai matsala na tattalin arziki, akwai matsaloli daban-daban. To su sojoji suna shigowa ne don su yi mulki, don kuma su kawo doka da oda, ko kuma su kawo kaman an samu juyin mulki da aka yi a Najeriya daban-daban, wanda kaman shi lokacin Shagari an mai juyin mulki, su Janar Buhari suka mai juyin mulki. A lokacin sun kawo dalilansu, akwai corruption, wato cin hanci da rashawa ta tabaibaye gwamnatin Najeriya a wani lokaci, suka kifar da wannan gwamnatin. So haka akwai coup a Afirka, kuma ba wani sabon abu ne. Mun ga coup da aka yi a wurare daban-daban irin su Burkina Faso, wanda ya hau kan mulki, an ga abubuwa da ya faɗa na dalilin da ya sa ya yi wannan coup ɗin, wanda ke duk akwai dalilai da abin. Duk da dai ita coup, mulki na soja, mulki ne wanda yake ba a son sa a duniya, an fi son a yi mulkin democracy da sauransu, amma sojoji sukan wannan kutse din don su kawo gyara ko something like that. To wannan abu da ya faru kenan daga jiya zuwa yau, safiyan yau, a inda labarai ya suka fara yaɗuwa na cewa akwai yunkurin a yi juyin mulki a Najeriya, amma an ruguza wannan yunkuri, a inda tuni an kakkama wanda suka yi wannan yunkuri a abin da duk da kamar da na ce a hukumance su hukumar sojoji sun fito sun ce babu kanshin gaskiya wannan magana, a magana ne nasu na internal problem nasu na insubordination da wato indiscipline da wato promotion problem, wanda ke kowa ya sani ita kuma sojoji tana da ita nata irin kotu wanda take handling issues nata, saboda ita su sojoji ne ba civilian ba, akwai abin da suke cewa court martial da sauransu. To a wannan abubuwa kenan da suka faru a wannan safiya, wanda su waɗannan kafafen yada labarai na Sahara Reporters, Nairaland da Politics Nigeria da sauransu wanda suka riƙa yada.
Shi kuwa ɓangaren Dr. Ahmad Gumi na ci gaba da tsokaci ne game da bita da ƙulli da ake samun wasu daga cikin al'ummar Kiristoci na yi musulman arewacin Najeriya, da ma ƙarin tsokaci akan batun matsalar rashin tsaro da ake ci gaba da rura faɗan ƙabilanci tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani.
Malamai suka haɗu suka yi countering, an yi tausiq, an ce ba a yarda cewa ana genocide ba. Mafita shine hukuma ta tashi tsaye, kuma na ga ta tashi tsayen. Akwai wani jami'in Amerika ya zo ƙasar nan ya ce ya san cewa abin da ke faruwa a Najeriya ba wai ana nufin wata ƙabila ko wani addini ba ne ana kisa, a'a, abu ne ya game gari. Saboda haka abin nan da ake cewa, to in kaga irin wannan suna son wani abu ne a hannunmu.
Suna son wani abu a hannunmu. Dama haka suke rudar da shugabanninmu. A samu wani sanato can ya yi magana, sai can wani kuma ya zo, kamar dai ne ɓera tana hura tana cizo. Haka suke yi. Kada a yi ƙasa a gwiwa. Ya kamata musulmi duk su haɗu su nuna cewa wannan ba gaskiya ba ne. Sannan kuma su fastocin nan, kamar har dai na Sokoton nan da ya je majalis in Turawa ya faɗi wannan magana, ya kamata a ɗauki wani mataki game da shi, hukuma, domin ba wai yana so ya jawo ƙasa musiba, kuma yana so ya kawo faɗa a cikin al'umma. Sannan ɗazu da nake gani 'yan sanda sun kama wani reverend father da mutanen cocin shi, gashi nan suna sayar da makamai, suna ba Boko Haram da bandits. An kama jirgin sama na Turawa yana kai makamai. In ba haka ba, ina suke samu makamai? Saboda haka akwai wani ke dabbara wani abu a ƙasar nan, yana ƙoƙarin ya hargitsa mu. Ba wani abu ba ne ko Allah ya ba mu yawa. Siyasar da ta wuce kuma ta nuna musulmi suna da yawa. To in aka ci gaba da irin haka, to wanda ba musulmi ba abun hankalin ya tashi. Saboda cikin abubuwan da za su tsoratar da musulmai kuma shine su ce to ga wata magana ban son yi ta yanzu don ba lokacin ta ba, ba lokacin ta ba, lokacin ta ba ne. Eh. Eh. Domin ko ISIS da Boko Haram kuma su suke ba su makaman don su yi aikin da suke yi. Ku duba ku gani abubuwa guda biyu. Tun da aka yi 9/11, Turawa suka rantsuwa cewa duk ƙasar da take musulmi mai yawa sai sun ga bayanta, za su shagalta su. In ba haka ba, yanzu me ya kawo faɗa tsakanin Pakistan da Afghanistan? Alhalin 'yan Afghanistan ɗin nan da ake yaƙin sunkuru da America, duk a Pakistan suke, duk a Pakistan suke. Domin ƙabilar Pashtun ta arewan Pakistan da kuma kudun Afghanistan ƙabila ɗaya ce, kamar ka ci Hausawa, kamar Nijar da Najeriya. Saboda haka sai samu mafaka su shigo Pakistan su samu tsira, su je can su yaƙi, su samu mafaka. To ya kai suke yaƙi yanzu? America. To ya ake yi muka lalace yadda Allah ya taɓa mu, amma wani waje zai zo kuma shi da mu. Kuma shi sa nake ce muku, kuma muna so mu samu sauƙin wannan al'amarin, dole sai mun shiga daji mun koyar da mutane addinin musulunci. Hurman dukiyar mutane, hurman jinin mutane, da kuma cire kabilanci. Kuma kabilancin nan da ƴan daji suke yi, ko irin adadin su mutane ma a cikin gari su ma suna da wata kabilanci. Domin muna cewa a bar wannan yaƙi, suna cewa a'a. In sa kai su suka fara wannan yaƙi. Akwai Professor Abubakar Sadiq yana ABU, ya yi rubutu, ya yi research, ya faɗa, yana nan cikin jaridu, ku duba Daily Trust da komai. A Ɗan Sadau, ɗan sa kai suka fara kisan makiyayan nan, sai suka fara ɗaukar fansa. Shi ne fantsama. Da ya fantsama, sai kuma mutanen gari suna son gwamnati ta zo bayan su ta kare su daga makiyaya. To in gwamnati ta zo bayan ka, shikenan, makiyayi sai haɗa da gwamnati da kai. So duk inda gwamnati ta kai mai hari ta jirgin sama, ta wani abu, ta ji mishi ciwo, shi kuma zai ce to ai mutanen gari da kaza ba su ne gwamnati ke ƙoƙarin karewa ba, to mu ma za mu kai musu ne.
Sai da muka gane wannan, sai muka ce ku wani abu, ba ma controlling gwamnati, amma za mu yi controlling kanmu. Ku bar kai hari, kuma ku tsaya a yi sulhu. To sai wayannan su ce, yaya za ka ce a yi sulhu da mutane wayanda suke sun yi kisa, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza? Mancewa da yake fa, kisan da ake musu fa ya fi kisan da ake a cikin gari. Bari ba ku misali, Birnin Gwari na birnin Tudun Biri. Me ya faru a Tudun Biri?
Mun sa bom.
Mutane ne suna cikin maulidi ko aka zo da drone. Drone yana da kyamara, aka jefa musu ba, ana tsammani bandits ne. Ba bom ɗaya ba, biyu, uku. Sai daga baya ka za a gane a'a, mutanen gari ne. Shi kenan hankalin gwamnati ya tashi, kowa ya je ya kai abun nan. To wannan Tudun Birin nan da cikin daji yake, da cikin daji yake, wani zai ji? Haka muka shiga daji na Niger, Niger State.
Niger.
Muka shiga daji, muka ga gari irin Tudun Biri aka tada shi, mutane uku wanda suka ba Fulani ba ne fa, amma wai an ce suna ba bandits mafaka. Air Force ta zo ta kashe mutane, da 'yan banga suka shigo suka ce har suka nuna mana rijiya inda ake saka mutane wanda aka kakkashe da 'yan banga. Wannan wanda muka gani, wanda ba mu gani ba kuma Allahu a'lam. Ina kuke? A Benue aka ce makiyaya su kwashe shanunsu, suka ɗauko trailers suka fita suka je Nasarawa ko? Shanunsu cikin trailer ta ɗan kore su daga Benue. Suna isa Nasarawan nan, kafin saukar da shanunsu jirgin sama zo ya kashe su. Ya mutane, a so gaskiya mana, a so gaskiya.
Ya sauƙi.
Yanzu duk sulhun da ake ƙoƙarin yi, su kuma mutanen wani ɓangare na gwamnati, wani ɓangare wanda ba musulmai ba, suna nan akan kada ku yarda ku yi sulhu, kada ku yarda. Shi yasa lokacin da Hamas, Isra'il ta yi sulhu da Hamas, wurinsu Hamas iyakan ɗan ta'adda kenan. Da suka yi sulhu, Trump ya sa albarka a wannan sulhu. Ƙasashen Larabawa suka sa albarka, aka je Egypt aka saka hannu, an sa albarka, an yi sulhu tsakanin Isra'il da Hamas, tsakanin daular Isra'il da 'yan ta'adda, su wurin su fa nake magana, da 'yan ta'adda. Shi ne na yi na ce, to ku ɗinnan mutanen Najeriya nan, har dai mutanen kudu da kuke cewa there is no peace, there is no negotiation with terrorists, to ga Allahnku, Allahnku yayi, Allahnku yayi sulhu da terrorist. Don har Allahnku yayi sulhu da terrorist, kar in ji wani a Najeriya ya ce ba a sulhu da terrorist. Mu ma mu zo mu sulhu da terrorist na mu samu zaman lafiya. Kun fahimta?
Alhamdulillah.
Haɗa mu faɗa suke yi. Wallahi ka shiga wayannan yaran dajin nan ne, inda za a bari cikin 'yan watanni an ƙare da wannan al'amarin.
Insha Allah.
Ba wani ilimi suke da shi ba, ba wani abubuwa gare su ba. Kawai dai an muna kaza, an muna kaza, mu rama. A je a samu zaman lafiya. Ba sa so. Abu kuma da yasa ba su zaman lafiya, maƙudan kuɗi. Ku duba ku ce Nigerian budget defense tun 2025, lokacin da Buhari ya hau, 2015 zuwa yanzu, nawa aka kashe kuɗin yaƙi da ta'addanci? Wannan kuɗin da za a kasa shi ko da ushirin shi da za a kashe shi a kan su mutanen, A yi musu abin da ya kamata a yi, da yanzu za ka rasa ɗan ta'adda. Da kuma za a taimaka ma wanda ya kamata a taimaka, kamar 'yan sanda, domin 'yan sanda su ne a kowane ƙauye, kowane local government. Ko a kota na wani lokaci muka yi meeting a nan, gwamna na jihar nan, wancan gwamnati, ake gaya mana adadin 'yan sanda da ke cikin jiha, adadin 'yan sanda da ke cikin jiha. To ko garin Kaduna, yani ba za a ce Ba su yi tsarewa.
Zai tsarewa ba.
Jiha fa, da wannan kuɗin an yi ta conscripting, an yi ta 'yan sanda, ya zama kowane ƙauye, ko ina akwai 'yan sanda. Sannan za 'yan sandan nan su ɗin ba ka gansu da bindigar komai ba, a zo a ce ku zo kuma a yi forest guard, masu gadin daji, a yi musu uniform, a musu training, ku dinga kama masu laifi a cikin. To da za a yi maganin wannan.
Sosai.
Wani colonel yake ce ya je a wannan garin na kusa da India ɗin na musulmi, Bangladesh, kuma ya rubuta risalar shi, abinda ake a Bangladesh, sojan Bangladesh a kowane yanki, kamar yanzu yankin Inyamurai ɗin nan da ake matsala, sai soja ce ya kawo 'ya'yan Igbo, ya ce za a yi muku paramilitary, su ba military ba, paramilitary, ko yi mana maganin IPOB, a musu training, a ba su makamai. Ka san kana ba mutum makamai, kuma sai kai kana da maganin makamin shi ko? Misali, in ka ba mutum pistol, kai ka riƙe AK, ka san kafi ƙarfin shi ko?
AK-47.
In yana da AK, kai kuma ka riƙe machine gun, ka san kafi ƙarfin shi ko? To haka yake, kamar yadda Turawa suke muna muwa, sai paramilitary sai su yi maganin can. Ka samu makiyayan su ma ka yi paramilitary nasu, forest guard, sai su muna maganin kangararrun. Duk wannan advice ana bayarwa, amma ba a ɗabbaka ta. Dan me? Dan bala'in kuɗin da ake ɗiba na defense, wanda kuma in an ci wannan kuɗi na defense ne, ba mai Ba mai zuwa ya auditing ne ya ce anna laka haza, ina ma ya tafi, ba mai tambaya.
Ba audit.
Ba shi kaga akwai ƙiyayya ta muna kashe kanmu, sannan kuma ana yin kuɗi da kashe kanmu. Sannan abin da ya bani tsoro, sun yi niyya wai wata ƙungiya da sunan wai masu yaƙin kare Hausawa suna plan, kuma duk zai CIA ne da Mossad da sauransu, suna plan za su bi su kakkashe sarakuna, malamai, ilimin masu magana, duka a bi a kakkashe mu. Kun gane? Don su haɗa faɗa, faɗan ya ƙara tsamari. To amma tambayar ku nake yi, shin a cikin mu ba wawa yanda za a iya ba su bindiga ce je kashe wani, kai yana tsammani shi ya
Sosai sosai.
Shi yasa duk mai so ya harbe ni, ni fa mota ta abin nan ce, bulletproof ce.
Allah ma dai ya kiyaye.
Karewa na da bullet ɗin shi.